نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usulin wa Adillatuha, wanda aka yi sani da Usulul Thalatha, wanda wannan shi ne darasinmu na biyar a cikin karatun wannan littafi. Idan ba manta ba, a darasi na huɗu mun fara mas'ala ta uku da malam yake bayani a kansu, cewa ya wajaba akan musulmai maza da mata su san waɗannan matsalolin kuma su yi aiki da su. Inda malam yake cewa a thalitha, mas'ala ta uku, anna man ata'a rasula, duk wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, wa wahhada Allah, kuma ya kadaita Allah da tauhidi, ya kadaita Allah da ibada, to la yajuzu lahu, baya halatta ga wannan mutumin, muwalatu, yayi soyayya da ƙauna ga mutunan da man hadda Allah, wanda yake Allah, wa rasulahu, da manzon shi. Mutumin da yake Allah kuma yake manzon shi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana son Allah, kana son manzon shi sallallahu alaihi wasallam, to baya halatta kai soyayya da mutumin kenan, saboda yanzu hanyoyin sun bambanta, manhajin ku da tahiyar ku ba ɗaya bace. Malamai sukan ce wayanda suka kahirta ana cewa haddullah, suna ƙiyayya da Allah, saboda sun mai da kansu a gehe, sun keɓanta a gehe, suna a wani ɓangare na daban. Muminai kuma wanda ke son Allah, suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna gehe na daban. Kenan hanyar su ba ɗaya bace. Ko kuma abu na biyu, haddullaha wa rasulahu, sun ki Allah da manzon shi, ta yadda sun sanya iyaka tsakaninsu da masu imani, iyaka ta katangar ƙarfe, ta yadda ba abin da tsakaninsu da musulmai sai yaki. Da haka waɗannan haddullah wa rasulahu. To irin waɗannan baya halatta ga mutum mai tauhidi wanda ya yarda da Allah, ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi soyayya da irin waɗannan mutane. Walau kana aqraba qaribin, ko da ko wannan mutumin mafi kusanci ne daga cikin makusantanka, ba wai makusancinka kaɗai ba, ko da shi ne mafi kusanci daga cikin makusanta, baya halatta kai soyayya da shi. Kamar yadda Allah ya yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda kuka yi imani, la tattakhidu aba'akum, kada ku riki iyayenku, wa ikhwanakum, da yan uwanku, awliya, kada ku riƙe su masoya, in istahabbu al-kufra ala al-iman, in dai suka kaunaci kafirci akan imani, suka zabi kafirci akan imani, to baya halatta ka so su. Idan kun fahimci bayanin da muka yi na hukuncin son kahiri da kuma kashe-kashen da malamai suka yi mai, karkasawar da malamai suka yi mai, nan kaga ana magana kan me? Ka so su so na addini, ka so su saboda addininsu ko saboda wata maslaha ta duniya. Amma so wanda yake na ɗabi'a, wanda ake ji tsakanin ɗa da uba, wannan mun yi bayanin cewa ba a zargin mutum akan shi.
Sai Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa ulaika humuz zalimun, to waɗannan su ne da suke azzalumai. Shi yasa ma ya ce walau kana aqraba qaribin, ko da mafi kusanci ne daga cikin makusanta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa la tajidu qauman, ba za ka samu mutanen da yu'minuna billah, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, suna imani da ranar tashin kiyama, yuwaduna, ba za ka same su suna soyayya ba, man haddallaha, da mutumin da yake Allah, wa rasulahu, da manzon shi, walau kanu, ko da mutanen nan sun kasance, aba'ahum, babanninsu, iyayensu, aw abna'ahum, ko 'ya'yansu, aw ikhwanahum, ko kuma 'yan uwansu, aw ashiratahum, ko kuma danginsu. Sai Allah ya ce ula'ika, wayanda suke da irin wannan ɗabi'a da ba su soyayya da mutumin da yake ƙin Allah da manzon shi, ko da mahaifinsu ne ko mahaifiyarsu ko 'ya'yansu ko danginsu ko 'yan uwansu, ula'ika, waɗannan mutanen su ne waɗanda kataba fi qulubihimul iman, Allah ya tabbatar da imani a zukatansu. Kataba ay sabata, bi ma'ana asbata, Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahu, kuma Allah ya ƙarfafa su, bi ruhin minhu, da wani ruhi, a ruhu nan shine annasu, da taimako minhu, daga Allah. Wa yudkhiluhum, Allah yana sanya su jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suna gudana ƙarƙashin gidajen bisanta, khalidina fiha, suna dawoma cikin aljanna, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Ula'ika, Allah ya ce waɗannan mutane, hizbullah, su ne jama'ar Allah, ‘yan ƙungiya na Allah. Ala, Allah ya ce ku saurara, inna hizballahi, lalle jama'a ta Allah, humul muflihuna, su ne waɗanda suka rabauta. Wannan aya tana cike da ababe masu yawa. Abu na farko dai, abin da ya sa malam ya kawo wannan aya kuma ya kawo hujja da ita shine nuna cewa duk wanda kai imani da Allah, kana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, ka yarda da shi, baya halatta kai soyayya da makiyan Allah, ko da ku dangin ka ne da kusa. Anan sai Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai kawo imani da Allah da ranar tashin kiyama. Saboda ne waɗannan ababen guda biyu, al-imanu billah, imani da Allah, da imani da ranar tashin kiyama, suna daga cikin rukunnan imani guda shida. Mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar tashin kiyama. To saboda mahimmancin imani da Allah da kuma mahimmancin imani da ranar tashin kiyama, za a ga a cikin nassoshi da yawa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani ko Allah madaukakin sarki yana bayani, sai ka ji an kawo waɗannan guda biyu daga cikin rukunin imani. Kaga shi asulin imani da Allah, ai duk rukunan guda biyar ɗin da suka rage na imani suna koma ne zuwa ga al-imanu billah. Shi yasa ake cewa an tu'mina billahi, sai a ce wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Dukkan rukunan imani suna koma ne gaba ɗaya zuwa ga al-imanu billah. To da haka sai ga ana kawo shi a cikin nassoshi. Sannan wal yawmil akhir ana kawo shi cikin nassoshi ba tare da ambaci sauran rukunan imanin ba, haɗa shi da imani da Allah, saboda na farko tunatar da kai lahira, ya zama to kullum yana cikin kwakwalwarka cewa akwai ranar ƙarshe wadda za a zo a tsitsiye ka, abinda ka aikata duka za a yi maka tambaya a kai na maganganu da ayyuka, kuma za a yi masa sakamako. Shi ya za ku ji annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Yana haɗa imani da Allah da ranar tashin kiyama a cikin nassoshin. Sannan Allah ya ce yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, ba su soyayya da wanda suka ki Allah da manzon shi. Kaga a nan ashe wannan ayar tana nuna mana cewa wanda bai son Allah, bai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ki shi. Kaga daga nan zaka fahimci kuskuren masu cewa mu musulmai ba ma kyamar kahirai, sai dai kahirci ne muke kyama. Ba gaskiya ba. Gashi wannan aya ce a Qur'ani: yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu la tajidu qauman. Ba ka samu wanda suka yi imani da Allah da ran tashin kiyama suna soyayya da wanda suka ki Allah da manzon shi. Ya an ce ba ka soyayya da mutum, kake yi da shi? In ba ka soyayya da mutum, kiyayya kake yi da shi. Ashe kaga ana kyamar kahirci, ana kyamar kahirai, ana kyamar minahici, ana kyamar minahikai, ana son musulunci, ana son musulmai, ana son mu'minai, ana son imani. Haka al'amuran suke biye da juna. Da haka musulunci umarni ne cewa wanda duk bai son Allah ba ka son shi. Sannan kuma sabon Allah, yadda za ka ƙi mutum idan yana yin shi, sabon da gwargwadon girman shi. Idan sabon mutum ya kai matsayin kafirci, ya kai matsayin shirka, to za ka ƙi shi ne ƙi na gaba ɗaya. Amma idan sabon shi bai kai matsayin kafirci ba, sai dai yana kan bid'a ne, to yanzu za ka ƙi shi da gwargwadon bid'ar nan da girmanta. Idan sabon ba bid'a ba ce, sabon Allah ne na abubuwan fasikanci, kamar shan giya, kamar caca, kamar zina, kamar ya zama mawaƙi, ko ya zama ɓarawo, ko ya zama ɗan washi da makami. Kaga wannan zaka so shi ta wani ɓangare, zaka ƙi shi ta wani ɓangare. Mutum guda ne, amma zaka so shi taɓa wani ɓangare. In an kalli ɓangaren kasancewar shi musulmi ba kahiri ba, zaka so shi ta wannan ɓangaren saboda me? Musulmi ne. Amma kuma a lokaci ɗaya zaka kyamace shi saboda ɓarawo ne, zaka kyamace shi saboda ɗan giya ne, zaka kyamace shi saboda fasiki ne. Kenan kaga mutum ɗaya ne, amma ijtama'a fihi al-hubb wal bughd, da soyayyar shi da kiyayyar shi ta haɗu a lokaci ɗaya. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa akwai lokacin da akan so mutum ta wata fuska, amma kuma a ƙi shi ta wata fuska. Kamar misali fasikai daga cikin musulmai, zaka so su ta ɓangaren su na musulmai, sannan kuma zaka ƙi su saboda wancan abun na fasikanci. Ta yadda za a ce ma, da za a ce ma ga musulmi ga kahiri, ga musulmi fasiki ga kahiri, wanne ne naka? Fasikin shi ne naka. An fahimta? Dan duk yadda musulmi ya lalace, ba a kwatanta shi da kahiri, dan yana da abu mafi girma a duniya wanda shine musuluncin nan. Shi kuma kahiri ya rasa mafi girma abu a duniya wanda shine musuluncin nan da ainihin imani. To sa'an nan kuma Allah sai ya ce walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ko da wannan mutumin da yake Allah da manzon shi, ko da iyayenka ne, ko ƴaƴanka, ko ƴan uwanka, ko danginka. Ashe kaga wannan yana nuna cewa addini yana gaban dangantaka. Shi yasa ɗan uwanka na jini wanda ya imani yana musulmi, haƙƙi biyu yake binka. Ga haƙƙin shi na zaman shi musulmi, ga haƙƙi na zaman shi ɗan uwanka na jini. Idan kuma makwabcinka ne, to sun zama haƙƙoƙi guda uku, kuma ga haƙƙin maƙwabtaka ke. To amma idan aka samu ɗan uwanka na jini amma ba musulmi ba ne, to yanzu yana binka haƙƙi guda ɗaya, shine haƙƙin nan na dangantaka da ɗan uwantakar da ke tsakaninka da shi. Amma me ɗan uwanka musulmi wanda ba ku da dangantaka, saboda shi yana da musulunci a wannan lokacin, ya yi wannan ɗan uwanka na jini wanda ba ya da musuluncin nan. Kun fahimci wannan da kyau? Ma'ana ɗan uwantaka ta addini ta yi muhimmanci saboda ɗan uwantaka ta jini. Dan ɗan uwantaka ta jini, idan ba ku duka biyu kuna musulmi ba ne, babu abin da za ka umfana mai gobe ranar tashin kiyama. Ko addu'a kai mai, idan ya mutu za ta umfane shi ba.
Kaddara kana da mahaifinka ko mahaifiyarka ko ƙani ko wa ko wanda daga cikin makusanta, sai ya mutu ba musulmi ba, to ba abin da za ka yi wa mai. Ko addu'a ka ce Allah ya gafarta mai, Allah ba zai gafarta mai din ba. Allah ya mai rahama, Allah ba zai mai rahama ba. Ballantana ka yi tunanin gobe kiyama ka cece shi. To amma kaga wannan da ɗan uwantaka ta musulunci ce tsakaninka da shi. Idan ya mutu, in kai mai addu'a za ta umarne shi. Kuma ba mamaki gobe ranar tashin kiyama ka cece shi ka kai shi aljanna, ko da yana da wasu kurakurai ko wasu zunubai da yake aikatawa. Sannan sai Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Wannan sunan da Allah ya tabbatar da imani a zukatansu. Wannan sai nuna ashe kin wanda yake kin Allah, son wanda yake son Allah alama ce ta imani. Imani ne ke sa kai wannan. Sai Allah ya ce wa ayyadahum bi ruhin minhu, Allah shi ya karfar da su da taimako da gare shi. Kalmar ar-ruh ta zo a cikin Alqur'ani da ma'anoni da yawa. Kalmar ar-ruh ta zo a cikin Qur'ani da ma'anar rai, rai wanda yake cikin gangan jikinka. Wa yas'alunaka 'anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce za su zo su yi maka tambaya game da sha'anin rai. Ka gaya musu sha'anin rai al'amari ne na Allah. Ku halittu ba abin da aka ba ku na ilimi sai ɗan kaɗan. Matsalar rai ta yi ƙarfin kowa. Yana ran na cikin jikinka, amma baka san daidai ina yake ba. Sannan wace irin kala gare, ko ne ko baki ko ja ko sauran, baka sani ba. Duk da Bahaushe yakan ce wani akwai bakin rai, saboda me? Wai kana da miyagun ɗabi'u, baka da tausayi, sai a ce akwai bakin rai. An fahimci wannan? Da kalmar ar-ruh tana zuwa cikin Qur'ani da ma'anar rai, kamar yadda kalmar ar-ruh tana zuwa cikin Qur'ani da ma'anar wahayi, wahayin Allah, al-Qur'ani. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha, zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce haka ne muka turo maka, muka yi maka wahayi alqur'ani daga wajenmu. Kafin sauka alqur'ani, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama baka san ba alqur'ani. Ma kunta tadri mal kitab, baka san littafi ba, wal iman, baka san sha'anin shari'a ba da sha'anin imani. Da haka wannan ayar kaga ar-ruhu a nan shine me? Shine alqur'ani, al-wahyi. Kamar yadda kalmar ar-ruhu takan zo a cikin Qur'ani tana nufin mala'ika Jibril. Tanazzalul mala'ikatu war-ruhu fiha. A daren Lailatul Qadr mala'iku na saukowa hadda ar-ruhu, wanda shine mala'ika Jibril. Qul nazzalahu ruhul qudus, zuwa ƙarshen aya ɗin. Haka kalmar ar-ruh tana zuwa da ma'anar an-nasr, taimako, wanda shine ake bi ana. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, waɗannan masu imani Allah ya karfafar da su da ainihin ruhi da gare shi. Ashe ga wannan ya daga cikin mu'jizozin Alqur'ani. Kalma guda ɗaya duk inda ka ganta ita ɗin dai ce, harufan ta su ɗin dai ne, amma kuma ma'anarta da fassararta ta sha bambam. Sannan sai Allah ya gaisa sakamakon masu imani a ƙarshen ayar. Allah yake cewa ulaika kataba wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya gaisa cewa zai sanya su a gidan aljanna. Sannan ya gai waɗansu daga cikin ni'imomin aljanna. Na daga cikin ni'imomin ƙoramai na gudana, tabkunan gidan aljanna. Akwai tabki na ruwa, akwai tabki na zuma, akwai na madara, akwai na giya. Saboda wannan duka min babin tana'um, saboda ka sha ni'ima. Sannan kuma khalidina fiha, na daga cikin ni'imomin aljanna ba a mutuwa, ana dawwama. Sabanin daɗin duniya, ko ya ƙare kana da rai, kana ji kana gani ya ƙare, ko kuma ka mutu ka baro shi. Sannan Allah ya ƙara da cewa radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Kaga babban lamarin ba shi ba ne ka so Allah, Allah ya so ka shine babban lamarin. An fahimta? Shi yasa kaga a nan sai Allah ya fara gabatar da yardar da ya da su akan yardar da su suka yi da Allah. Ba za ka samu yardar Allah ba sai ka yarda da Allah, sai ka so Allah. Amma samun yardar Allah shine abin da duk wani mai imani yake nema. Sai Allah ya cika ayar ya ce ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. To kaga wannan aya ta tabbatar muna da asali na alwala'u wal bara, soyayyar masu imani da kin waɗanda suke kafirai. To musulunci yana da tsari. Bayan musulunci ya tabbatar da cewa babu soyayya tsakanin musulmi da kahiri, to akwai waɗansu ababen da musulunci ya togace su, aka baiwa musulmi dama na samu wannan alaƙa ko mu'amala tsakanin musulmai da kahirai, wanda wannan alaƙar da wannan mu'amalar ba mu'amala ba ce ta soyayya da ƙauna, mu'amala ce ta zahiri ko kuma ta al'amuran duniya. Waɗannan ababen guda biyu idan baka tantance su ba, za ka yi ɓanna mai yawa a cikin musulunci. Za ka ga musamman a wannan ƙarni da muke a yanzu, yana daga cikin ababen da manya-manyan ƙasashen kahirci na duniya da manya-manyan kahirai a duniya suka mayar da hankali a kai sosai, suna kashe dukiya sosai, suna aiki da ma'ilmanta a wannan babi sosai, matsalar haɗin kan addinai. Shine a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa duka al'umma a cire matsalar bambancin addini, a cire matsalar bambancin ra'ayi, a cire matsalar adawa, zamanto ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Kawai abin da ake so ka kalla, kai mutum ne, shi mutum ne, ba zancen wai a yi zancen bambancin addini ko bambancin aƙida. Wannan za ga ana yin seminar da yawa a kai, ana kawo ONG ONG da yawa a kai, ana zuba miliyarori akan wannan, sannan kuma ana zuba dukiyoyi masu yawa, ana buɗe ONG masu yawa da wannan suna. Har ta kai inda waɗansu daga cikin kahirai tunanin su ya kai inda cewa ina ma to a ce a zauna a rubuta littafi guda wanda da musulmai da Yahudawa da Nasara za su yi ittifaki a kan shi. Kai ta kai inda an gina wani gida wanda ake kira Albaitul Ibrahimi a wata ƙasa, abun baƙin ciki, daga cikin ƙasashen musulmai, wadda wai gidan ya haɗa addinai ne guda uku. Da haka akwai masallaci cikin gidan, akwai coci a cikin gidan, iglis kenan, sannan akwai wurin ibada na Yahudawa, don a nuna mai haɗin kai da rashin bambancin addini da aƙida. To abin da ya kamata musulmi kada ka manta shi, Alƙur'ani ya tabbatar da cewa duk wani addinin da ba musulunci ba ƙarya ne. Walanta Allah ya gani cewa inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya nemi ya bauta ma Allah ko ya yi ibada da wani addinin da ba musulunci ba, Allah ya ce san ba za mu karɓa mai ba. Kuma wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ranar tashin kiyama mutum zaka zama tashin da suke hasara. Sannan a kalmar shahada dole ne sai ka tabbatar da ababe guda biyu. Kalmar shahada na da rukunai guda biyu, kamar yadda za mu zo mu gani a gaba. Rukuni na farko, ƙaryatar da bautar duk wani wanda ba Allah ba. Rukuni na biyu, tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. Da haka duk malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaki cewa arriba bil kufri kufrun, yadda da kahirci kahirci ne. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi yayi magana kan wannan ka'ida, kamar yadda Allah yayi bayani a cikin ayoyin da yake cewa innakum idan mithluhum, da abin da ya kama da wannan. Kenan gini kan wannan, idan musulmi ya yadda da kiristanci, to ya tashi zama daga musulmi, ya yi ridda da musulunci. Saboda me? Ya ingantar da addinin da kahirci ne. Idan musulmi ya ce ya halatta a bauta ma Allah da yahudanci, kaga ya ingantar da addinin kahirci kenan. Gini kan wannan, kai ma yanzu ka rosa naka musuluncin, kai da ba yahudan a wajen Allah doguncin ku ɗaya. An fahimci wannan da kyau? Kenan zancen cewa a gamsar da kai cewa da yahudanci da musulunci a baɗe ne, da nasaranci da musulunci a baɗe ne, ba bambanci, Wannan ana so a gamsar da kai da kahirci, kana yadda da wannan kahirta musulunci. To ashe kaga wannan da'awar da ake ta a zo a cire bambancin addini a zamanto abu ɗaya, kiran mutane ne zuwa ga me? Zuwa kahirci. Sannan babban bakin cikin shine za a samu waɗansu daga cikin gurɓatattun musulmai ko waɗansu minahikai, su ne ake baiwa wannan kwangilar ta su zo su karantar da wannan tunanin ga malamai da ɗalibai da al'umma. Shi ne sai ka ji mutum ya ce ba ai musulunci ya ba da hurriyatul i'tiqad, musulunci ya ba da 'yancin addini, kowa ya bauta ma abin da yake so. Suka ce mishi na aka samu wannan? Sai ce ma Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wai Allah ya ce wanda ya ga dama ya yarda da musulunci, wanda ya ga dama kai ya yarda da musulunci, ya je addinin da yake so. Yace kuma sannan sai ya ce maka Allah ya ce la ikraha fi din, ai ba a tilasta mutum a cikin addini. Da haka kaga wannan wai zabi ne Allah yake bayarwa, ka je kai addinin da kake so. To kaga yanzu wannan magana ta rosa musulunci gaba ɗaya, ko birgi guda bata bari ba. Saboda me? Idan dai Allah ya yarda maka duk addinin da kake so, to me ma'anar ai wuta? Ina ma'anar ai jahannama kuma? Sannan me unwanin a turo annabawa a ce su zo su yi wa'azi, a ce su kira mutane, wanda imani da su dan aljanna ne, wanda bai imani dan wuta, har da kai ga ayi yaki tsakanin annabawa da kahirai? Aka zo aka yi Badar, aka yi gazwatul Uhud, aka yi gazwatul Ahzab, da duk yakunan da annabi aka yi. Akan me za a yi wannan mutane kenan in dai Allah ne ya ba su damar su yi addinin da suke so? Kun fahimci wannan? Kenan kaga wannan magana ta cewa hurriyatul al-i'tiqad ko hurriyatul din rosa musulunci ne gaba ɗaya. Sannan maganar da Allah yake cewa la ikraha fi din, ayan nan abin da take magana akai shine ba a tirsasa mutum ya shiga musulunci cewa dole sai kai kalmar shahada. Musulunci ana maka bayanin shi ne ka gamsu da shi, kai imani da shi. Amma idan baka yi imani da shi ba, to khalidan fi jahannama, zaka dawwama a jahannama. Amma dai ba a tilasta ka ka shiga. Haka waccan aya da Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ai Allah ya ce inna a'tadna lidh-dhalimin naran. A cikin aya Allah ya ce wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci, amma lalle ku sani mun yi tanadin jahannama ga wanda suke azabi. Ashe kaga ba dama ce aka baka ba, ba shuwa ba ne na kai addinin da kake so. Sannan kuma sai a nuna maka cewa kyama, kyama ta ka kyamaci kahiri, a cire wannan tsakanin musulmai da kahirai. To kaga yanzu ya ce an cire kyama tsakanin musulmi da kahiri, duk waɗannan ayoyi da muka karanta da duk ayoyin da muka karanta a darasin da ya gabata da sauran ayoyin da suke cikin Qur'ani, duk an rusa su kenan. An fahimta? Duk an rusa waɗannan ayoyin kenan. Kenan a taƙaice wannan aƙidar ta cewa haɗin kai tsakanin musulmai da kahirai, wannan aƙida ce ta a rusa musulunci kawai. Sannan kuma za ga suna da waɗansu shubuhohi wanda suke kawowa, su ce annabi ya zauna da Nasara, ya zauna da Yahudawa. Kaga yanzu nan kana magana ne kan babin mu'amala ta zahiri. Ko kuma a ce ma a asuli ai babu bambanci tsakanin musulmi da kahiri, da kai da kahiri duk abu ɗaya ne a cikin ƙasa, haƙƙin ku ɗaya, a dokar ƙasa haƙƙin ku ɗaya, dukkan ku abu ɗaya ne. Kaga wannan a doka wadda take kahira ke, amma a dokar Allah ba a kwatanta musulmi da kahiri. Allah ya ce wa afa naj'alul muslimina kal mujrimin, shin yanzu muna mai da musulmai su zamanto kamar mujrimai, 'yan ta'adda, kamar kahirai, su zamanto abu ɗaya? Allah ce malakum kaifa tahkumuna, me yasa kuke irin wannan hukuncin? Ashe kaga musulmi da kahiri ba ɗaya ba ne. An fahimci wannan? To sannan duk saboda tabbatar da wannan, sai ka ga me ana ƙoƙarin a nuna maka, sai a zo a yi gayya, ko kuma a zo a yi gayyata, a ce ga malami ga kirista, in malami ya bayani kaza, wannan ma ya buɗe Bibil ya ce kaza, ba Yahude kuma ya buɗe Taura ya ce kaza. Saboda mai ana so a nuna muku mai dole a samu cewa kuɗin abu ɗaya ne. To mu fahimci wani abu kamar yadda nake babin na hukunta cewa yanzu misali ƙasashe irin su Misra, al'amarin ya yi kamari ya kai inda Akwai mutanen da digirin musulunci gare su, ko sun yi karatu a jami'ar Azhar, ko suna da doktora PhD akan musulunci, amma za ka ji ya ce baya halatta ka ce ma Bayahude kahiri, baya halatta ka ce ma Banasari kahiri. Kuma wajen kiran ma kada ka ce alkafiru, sai dai ka ce ghairul muslim, wanda ba musulmi ba. An fahimci wannan? Sunan masu ake a ɓadda shi, kada ka ce kahiri, a ka ce waɗanda ba musulmai ba. Akwai wani daga cikinsu wanda na je ke cewa ma a duk ƙur'ani bayan da Allah ya ce Yahudawa kahirai, a duk ƙur'ani bayan da Allah ya ce Nasara kahirai, da haka ka baka kahirtar da su. Kaga wannan ya rosa musulunci ne gaba ɗaya, ya saba mai jima'in malamai gaba ɗaya. To amma babi na zamantakewa wannan wani abu ne na daban. Nan muna magana kan me? Aƙida da kallon da musulunci ke musu da hukuncin da musulunci musu. Amma yanzu makwabta ta haɗa ka da wanda ba musulmi ba, ko zama a ƙasa ɗaya ya haɗa ka da wanda ba musulmi ba, ko ɗan uwantaka ta haɗa ka da wanda ba musulmi ba, to musulunci ya yi tsari yadda za ka yi mu'amala da waɗannan. Sannan mu sani musulunci asuli abin da ya umarni da shi, wannan abu na farko kenan. Abin da musulunci ya umarni da shi, waɗanda ba musulmai ba wai ɗan uwantaka ake yi da su ba a ce mu da su mun zama abu ɗaya, ko a'a a yi yarjejeniyar cire ƙiyayya da gaba. Musulunci cewa ne yake a kira su su zo su musulunta. Wannan shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi ya yi yarjejeniya da kahin ma mu kai ga haka, Annabi da ya zo Madina ya yi suko Yahudawa, sannan akwai wafdu Najran, waɗansu Nasara da suka zo a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi tawaga ɗaya. Annabi bai ce mu da su mu zauna mu yi sulhu, kada ku musulunta ba, lakum dinukum waliya din, ku zauna da addinin ku kaza kaza, irin yadda mutane suke wannan aya ta mamugunyar fassara. Sai ka ji zai mutum ya ce Allah ya ce lakum dinukum waliya, su yi addinin su, mu yi ma mu yi namu. Ƙarya ne, ba haka Allah yake nufi ba. Farkon suran mai Allah ya buɗa ta? Qul ya ayyuhal kafirun, sai da ya kayartar da su gaba. To yanzu yau sai ake zancen lakum dinukum waliya din. Idan su sun ki yarda su yi addinin ka, kai kuma ba za ka yi nasu addinin ba ko? To kowa ya je yi nashi, amma hukuncin su kahire ne a wajenka. An fahimci wannan? Da haka abu na farko, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu sarari na ya tura sa, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dama ta ya kira sarakunan duniya ya tura musu saƙonni, kaga waɗanda suke Ahlul kitabi daga cikinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba saƙon yarjejeniya ne ya tura musu na cewa ai to tunda kuma kuna kan addinin waɗansu da kuke cewa kun yi imani da su daga cikin annabawa, ko kun ce kuna bin littafansu, shikenan babu matsala. Kiran su ya ce su zo su musulunta. Ya tura ma Herakla saƙo, wanda daga cikin Rumawa, wanda yana jingina kan shiga addinin mai addinin Annabi Isa. Ya tura mana Najashi saƙo, wanda shi ma yana jingina kan shi ga addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi yasa wannan na a kira waɗanda ba musulmi su zo su musulunta shi ne abin da Allah ya gaya cikin suratu Ali Imran: Qul ya ahlal kitab, ka ce musu ya ku ma'abuta littafi, ta'alau ila kalimati, ku zo zuwa ga wata kalma wadda wannan kalmar sawa'in bainana wa bainakum, daidai take tsakaninmu da tsakaninku, shine Allah na'budu illa Allah, kada mu bauta ma kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kada mu yi shirka da Allah a cikin komai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashen musu riki sashi su maida su ababen bauta kuma bayan Allah. Sai Allah ya ce fa in tawallau, in suka juya baya ba su yadda ba, to ku fa qulu, ku gaya musu, ku bayyanar da aqidar ku su sani, fa qulu shahadu, ku ce musu su ma su zama shaida, bi anna muslimuna, cewa mu musulmai. Kaga ashe kiran su ne ake a ce zo su musulunta, ba ce musu ake asali ku zauna kan abin da kuke so ba.
Sannan kuma wani lokaci kiransu yakan iya bayar ga hatta gwamnatin musulunci ta yaƙe su. Gwamnatin musulunci yana iya bayar da ta yaƙe su, ko kuma su ba da jizya. Jizyar nan da suke bayarwa, za a yi yarjejeniya duk shekara suna biyan jizya, a kiyaye jininsu, a kiyaye al'amuransu, a bar su su yi addininsu. In ta kai ga a bar su su ba da jizya kenan. Kenan abu na farko wanda yake a babi na mu'amala tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, alaƙa ta da'awa ita ce ta farko. Na suna bin ka haƙƙin ka kira su zuwa ga musulunci, ka bayyana musu abin da a musulunci da kuma musulunci yake so. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, musulunci bai hana mu ba mu musulmai, idan mun ga cewa waɗannan kahiran ba mu da ikon yaƙarsu, waɗannan kahiran abin da an maslahar musulmai a yanzu shine a yi yarjejeniyar zaman lahiya na ba za su yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe su ba, ba za su taɓa mu ba, ba za mu taɓa su ba. Ya halatta musulmai su yi wannan. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina ya yi yarjejeniya da wa? Da Banu Quraiza. Ya yi yarjejeniya da Banu Quraiza, su Banu Nadir, su Banu Qainuqa da makamantansu. Sannan lokacin da ya zo zai shiga Makka ya je ya umra su da sahabbai, da kahirai suka kiya, daga ƙarshe me aka yi? Hudna aka yi, yarjejeniya aka yi. Wadda a cikin wannan yarjejeniyar ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara samun damar a yada musulunci ya yi ta ƙasashen sauran ƙasashe. Shi yasa Allah ya ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Idan sun karkata zuwa ga ayi zaman lahiya, ayi yarjejeniya, kuma wannan ku musulmai shugabannin su ga cewa abin da an maslaha a yanzu shine ƙasashen kahiran nan mu zauna mu yi sulhu da su, mu aza ka'idodi da sharuɗa wanda za su kiyaye su, za mu kiyaye su, ba su taɓa mu, ba mu taɓa su. Wannan idan shugabannin musulmi suka ita ce maslaha, musamman saboda ba su da ikon yaƙarsu, kuma rishin yarjejeniya da su zai cutar da musulmai, to sai a yi wannan yarjejeniya. Wannan musulunci bai hana ba. Wanda galibi a yau zaka game akwai irin wannan yarjejeniya tsakanin musulmai da ƙasashen kayayyaki. Za ka tsakanin ƙasashen musulmai da Faransa, ko tsakanin ƙasashen musulmai da Ingila, ko ƙasashen musulmai da Amerika, ko abin da ya kama da haka. To amma yadda suke da jahilcin musulunci, sai ga suna sukar shugabannin musulmai saboda me? Sun yi irin wannan yarjejeniya. Mutane ne wanda watakila a ƙarhin yaƙi suna da ƙarhin kayan yaƙi, sun mallaki ababen yaƙin da ba ku mallaka ba. A wannan lokacin yaƙarsu, tunda ba ku da ikon yaƙarsu, wauta ce. An fahimta? Sai yasa ga ai lokacin ana Makka Allah ya ba da izinin ayi yaƙi ba, saboda a lokacin yanayin bai bayarwa a yaƙi. Amma lokacin da musulmai suka yi ƙarfi, ababen yaƙi suka sawwaka da sauransu, Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Wanda suke khawarij da yake suna da gajartar ilimi da karamcin fahimta, har ga suna kahirtar da ƙasashen musulmai da hujjar cewa ƙasa kaza na mu'amala da Amerika, ƙasa kaza na mu'amala da Faransa, ƙasa kaza na mu'amala da kaza. Sannan abu na uku, duk da musulunci ya maka umarnin kada ga so kahirai, ya maka umarnin ka ƙi su, musulunci bai hana ka ba kahirin da bai bayyanar da adawar shiga musulmai, bai taimaka ma maƙiyan musulmai akan musulmai, kahirin da yake ƙoƙarin kyautata ma musulmai, dan musulmi ya kyautata mai ko karama mai alherin da ya ma, wannan baya da laifi. Misali, kana makwabta da Kirista, makwabcinka ne, yana kyautata maka, baya tsangwamar ka, baya tsangwamar addininka, kai ma ba da yi karamka mai. Bala a wannan lokacin kai cancanta karamka mai, ka nuna mai alherin musulunci da musulmai sama da shi yadda yake maka. An fahimci wannan? Saboda haka Allah ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim Inna Allaha yuhibbul muqsitin, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ya ce Allah baya hana ku daga kahiran da ba su yaƙe ku ba a cikin addinin, ba su kore ku ba daga gidajenku. Allah bai hana ku ku kyautata musu, ku yi musu alheri, sannan ku yi musu adalci. Allah duk bai hana ku wannan, saboda Allah Ubangiji ne wanda yake son adalci, yana son masu adalci. To kaga waɗannan ayoyin ba su nan ga kore waccan kiyayya ta su, sai dai na suna bayanin mu'amala ce ta zahiri, suna bayanin zamantakewa ce. To sai kaga mutum ya rinka ɗogo waɗannan ayoyi yana je yana gyara waccan ɓannar da muka yi bayani da waɗannan ayoyi. Wani ma in ya tashi lalatawa al'amarin gaba ɗaya sai ce ai musulunci ma definition ɗin shi ko kuma fassarar kalmar musulunci al'islamu zaman lahiya. Wannan fassara ƙarya fassara ce wannan. Musulunci ba shine kawai ce wai musulunci kawai shine al'islam, shine assalamu, zaman lahiya. A cikin musulunci akwai zaman lahiya, amma fassara musulunci gaba ɗaya da cewa shine zaman lahiya, wannan ba fassara ba ce ingantatta. Za mu zo mu ga inda malam zai fassara mana menene musulunci a gaba. Sannan arrabi, abu na huɗu, idan mutum yana da mahaifi yana kayi, ko yana da mahaifiya wadda ba musulma ba kayi, ko kuma wani daga cikin yan uwan shi, to zumuntan nan ba ta yankewa saboda suna kayi. Ka duba, yana daga cikin kyawun addinin musulunci, mahaifinka ko da mushriki ne ko da kahiri ne, haƙoƙin shi na kasancewar shi mahaifi suna nan ba su faruwa. Mahaifiyarka haƙƙinta na kasancewarta mahaifiyarka, ko da ba musulma ba ce, za ka yi mata da'a, za ka yi mata biyayya, amma in ta ma umarni da sabon Allah ne ba za ka yi ba. Shi yasa Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya. Allah ya ce mun yi wasiya ga ɗan adam game da iyaye shi. Mahaifiyarka ta ɗauke ka wahala akan wahala, rauni akan rauni, sannan kuma yayewarka da renonka cikin shekara 2. Allah ya ce ka gode mini, sannan kuma ka gode ma iyayen nan naka guda biyu, kuma ka san cewa gare ni zaka dawo. Sai Allah ya ce idan iyayenka suka yi ƙoƙarin su ga sun sa ka kayi shirka da Allah, to Allah ya ce kada ka yi musu da'a cikin wannan. Sun ce kai shirka ne, kada ka yi musu da'a. Amma duk da haka Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna da su a duniyan nan da kyautatawa. Ashe kaga haƙƙin su na kasancewar su iyaye duk da ba musulmai ba ne yana nan. An fahimci wannan? Sannan kuma Asma, lokacin da mahaifiyarta ta zo wajenta, lokacin mahaifiyarta ba musulma bace, ta zo tana son ta samu alheri a wajen yarta, ta ce mata wallahi kin ga baki kan addinin musulunci, da haka yanzu ba abin da zan iya miki sai na ji na nemo fatawa in ji me hukuncin mu'amala ta da ke, me hukuncin kyautata da zan miki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo tabbai, sai manzo Allah ya ce sili ummaki, je ki sadar da zumuntar mahaifiyarki. Ashe kaga wannan me wannan ya daga cikin ababen da musulunci ya tsara wanda ya shafi babin mu'amala ne da wanda ba musulmi ba, idan ya zama to dan uwanka ne ko mahaifinka ko mahaifiyarka. Abu na biyar, musulunci bai hana alaka ta saye da sayarwa tsakanin musulmi da kafiri ba. Bal in mata kai ga aje ƙasashen su a so kaya, wannan bai da laifi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mu'amala da Yahudawa a babin saye da sayarwa ko babi na mu'amala. Bala Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, silken shi, rigar da ake san yana yaki ta ƙarfi, tana matsayin jingina a wajen wani Bayahudi wanda Annabi ya karɓi abinci a wajen shi. Sai bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Abubakar suka karɓo ta. Kaga wannan ya nuna cewa mu'amala irin wannan ba ta da tsakanin musulmi da kai. Haka mutanen Khaibar, lokacin da aka ci su da yaki, Annabi ya bar suka zauna Khaibar. Ya ce gonakin Khaibar tun da sun zama na musulmai, su rinka noman gonakin. Albarkar da aka samu ta gonar sai a raba biyu, su ɗauki rabi, musulmai su ɗauki rabi.
Kaga wannan ba musulunci bai hana. Misali, in ba ku misali da abin da yake rayuwar mu ce. Kuna da ƙasa tana hidda man fetur, ko ana hidda uranium, ko ana hidda zinariya, sai ku ga cewa maslahar ku shine ku sayar maka ba inda aka hana. Musulunci bai hana ku sayar da musu. Haka su kuma suna sai da makamai, suna sai da jirage, suna sai da motoci, suna sai da kaza, ku je ƙasashen su ku sayo, musulunci bai hana ba. Amma sai ka samu wanda yake da gurguwar fahimtar addini, in ya ga an sai da musu man fetur sai ya ce to ka gan su suna alaka da kahirai. Allah ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya, ba a riƙon kahirai masoya, shi ya maida su masoya, yana saye gare su, yana saye ta ba fahimci ayar ba. Dan da ayar haka take ni waɗannan mu'amaloli da muka ambata na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi da mutanen Khaibar, da wanda ya da Banu Quraiza, da wanda ya da Banu Qainuqa, da wanda ya bar silken shi na yaƙi da jihadi a hannun bai Yahudi, kaga da Annabi zai yi wannan ba. An fahimci wannan. Da haka matsala ta saye da saye da saisuwa, ko ka ɗauke shi aiki cikin abin da ta kama ka ɗauke shi aiki, wannan duka baya da laifi. Ko ka ɗauki bashi gare shi, ka ci bashi gare shi, ko shi ya ci bashi gare ka, wannan duka musulunci bai haramta ba. Sai dai za ka yi ne idan buƙata da maslaha ta kama, gwargwadon buƙatar ka ko gwargwadon buƙatar ƙasar ku da gwargwadon yadda za ku waɗannan mu'amalolin da su. Abu na shidda, duk da musulunci ya mana umarnin ƙiyayya da kahirai da kuma son muminai, Allah ya halatta mutum yana iya auren mace ba Yahudiya ko ba Nasariya. An fahimta? Da Allah ya ce wal muhsanat min alladhina utul kitab. Haka wanda suke haka abin da ya shahi za mu zo kan wannan matsala nan, matsala ta bakwai, matsala ta shidda, auren su, aure mace da take ahlul kitab, in dai ba matar mutane bace, dan asali matar mutane da bai ba ta halatta gare ka. Amma wannan ba nasara ce, tana da kamun kai, ba mazinaciya bace, ba mai abokai maza bace, wala mutakhidati akhdan. Da haka wannan ya halatta ka aure ta, wannan ya halatta ka ainihin aure ta. Halacci aka ce, ba ce ba aka yi sunna ce ba. Mu bambanta wannan, akwai bambancin. Kamar yanzu misali, ka sha shi, sunna ce ko halal ne? Halal ne. Sai ka mutu har ka rayu baka sha shi ba, ba wanda zai yi mata ka. To kuma akwai lokacin da sai a yi maka fatawa a ce saboda wata illa da ake maka hange ga shi ɗin nan, kada ka sha shi. Shi yasa da yawa cikin malamai suna cewa musulmai, duk da ya halatta ka aura, mafi kyau kada ka aure ta. Saboda ne galibi mutanenmu da ke auren za galibi masu addini ne ke auren su, galibi ba malamai ba ne, galibi ba ɗaliban ilimi ba ne, ko kuwa ba musulmai ba ne wanda suke da fahimtar addini. Galibi kawai dai ya ganta kes ɗinta ya yi mai, sai ya aure ta. Daga ƙarshe wani lokaci har ya mutu bata musulunta ba. Don wani daga cikin manuhin da ya sa aka ce ka aure ta, ba shi kadai ba ne, amma yana daga ciki, saboda ana sa ran ta musulunta a hannunka. Kaga shi yasa ba a yadda ba mace musulma kahiri ya aure ta, dan galibi almar'atu ala dini zawjiha, galibi mace tana kan addinin mijinta ne. To yanzu abin da yake faruwa ga mutanenmu, musamman wanda suke zuwa ƙasashe irin su Cote d'Ivoire, irin su Togo, irin su Benin, in mutum ya je gauta Kirista can sai ya aure ta. Wani lokaci aka samu matsala, auren ya mutu, sai ya baro 'ya'yan can, shi kuma ya dawo nan. Yaran sai su taso, sun taso, daman yanayin garin ba yanayin garin musulmai ba ne galibi. Sannan sai kaga sun taso cikin ƙarshen da ba su san kiristoci. To yanzu kaga a ce zuri'arka da 'ya'yanka, kai kana cewa ashhadu an la ilaha illallah, su kuma suna cewa Isa ibnullahi. Kaga abun yayi muni. Sannan rishin tarbiyyar da ake samu a can, duk wannan yana cikin abin da yasa malamai suke maka nasihar cewa kada ka aure su din, wannan shine yi maka, amma ba haramu suke ce ma ba. Sannan abu na gaba, Allah ya halatta mu da mu ci abincinsu, ahlul kitab, kai ko wanda ba ahlul kitabi ba.
In dai abinci ne wanda babu yanka a ciki. Misali, mushriki sai baka ruwan sha wanda ba su da wata najasa, kana iya ka sha. Ya tabbata Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam su da sahabbai sun taba unwani da ruwan wata mace mushrika cikin salka. Annabi ya sa sahabbai a nemo ruwa, suka je suna ta neman ruwa, suka rasa samun ruwa. Suna nan sai suka haɗu da macen nan gata da salka biyu na ruwa. Suka ce, "Baiwar Allah, ina ki samu ruwa?" Ta ce, "Marabina da ruwa tun jiyawar haka." Kenan su suna su samu ruwa da sun yi tahiyar awa 24. Suka ce, "To yanzu ba haka za a yi ba, zo mu je da ke wajen Annabi." Aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana gani aka sauko sarkar ta guda biyu. A nan sahabbai suka ga mu'jiza. Duk mai buƙatar ruwan sha da mai buƙatar ruwan wanka da mai buƙatar na wanki da mai son dabba shi ta sha, cikin salkar nan biyu kowa sai da ya sha, kuma suna nan yadda suke. Annabi ce, "To kin gane salkakki yadda suke, ba abin da ya shafe da aka dora mata bisa kan dabbar ta shakin da take, aka dora mata. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huddo mayahi, ko kuma ya ba da umarnin cewa shinhida mayahi. Aka shinhida, ya ce duk mai wata kyauta ya zuba mata, mai zuba dabino, mai zuba cuku, mai zuba alkama, mai zuba kaza. Aka yi mata guzuri, aka daure mata, aka ce, "To wannan godiyar alherin da kika yi mana shi." Kuma Annabi bai manta mata wannan alherin ba. Idan sahabbai suka yi ta jihadi, sai Annabi ya ce idan aka zo garinsu kada a yaƙe su, a tsallaka garin. Subhanallah, da ku dubi yadda Annabi, ba musulma bace, mushrika ce, amma alherin da zai ma Annabi bai manta ba. Sai ya ce in kun zo garin su, ku tsallake garin. Har ya kai inda ita da kanta ta ce mutanenta, "Wai mutanen nan kun san me yasa suke kewaye mu?" Ta ce, "Kun ji, kun ji alherin da na tafi musu." Dalilin wanda yasa suke ta musulunta. An fahimci wannan kenan? Inda abin da ya shahi abinci, abin sha wanda babu yanka a ciki, kuma ba abu ne wanda da zatin shi haramun ba ne, in kahiri ya baka zaka iya ci. Amma su ahlul kitabi suke Yahudu da Nasara, ko yanka suka yi, in dai cikin yankan ba sun yi abin da ya saba musulunci ba ne, ya halatta ka ci yankan su. Da Allah ya ce ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum, abinci wanda suke Ahlul kitabi ya ainihin halatta a gani. Abu na takwas, babu laihi idan sun gayyace ka kashi. Kirista ne misali ya gayyace ka, sai ka wajen gayyata shi. An fahimta? Ya yi liyafa, ya dawo abinci, ya ce, "Da Allah ustazu, yau ina son ka zo gida na cin abinci." Ya ce mishi, "Ba matsala, zan zo." An fahimta? Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓan da'awarsu, in suka gayyace shi yana zuwa. Ai wannan ne ya sama har wata daga cikinsu ta taɓa sa mai guba ga nama akuya, saboda yana halartar gayyatar da suke. An fahimta? Sannan kuma ko da wanda bai da lahiya cikinsu, in dai za ka je ka ziyarce shi ne, wannan ziyarar za ta iya sa ya musulunta, to ba laihi ka je ka ziyarce shi. Matashi ne akwai Bayahudi yana ma Annabi hidima sallallahu alaihi wasallam. Rannan sai Annabi ya baya da lahiya, sai ya ce masa bai mu je. Suka zo suka yi sallama, ko kuma suka zo suka shigo gidan. Mahaifin yaron na Annabi ya kalli yaron, ya tallata mai musulunci. Manzo Allah ya ce mishi kalmar shahada. Sai ya daga kai ya kalli baban shi. Baban sai ya ce mishi, "A kawai kai mai biyayya abin da ya ce kai." Tun da dama ya sun sa Annabi kan gaskiya yake, sai dai kememe ne su. Shikenan yaron ya yi kalmar shahada, ba jima ba sai ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hito daga gidansa yake ce masa habbai, "Na gode ma Allah da ya tsamo mana shi daga wuta ta dalilin da wadda ne mishi." Ashe kaga wannan me duk musulunci bai hana ka ba, bai hana ka ba wannan. Sannan idan suna makwabtanka, in suna makwabtanka, to musulunci bai yarda ba ka cutar da su. Wannan wallahi wannan wani lokaci da dama za ka isko musulmai waɗansu suna abun baƙin ciki. Kirista na makwabta da kai, amma sai ce zai bar unguwa saboda cutar da kake mai. Hai abun kunya ne. Akwai malamin da na yi karatu a wajen shi, gidan da ya zauna, ya ce mai wata rana yana nan sai makwab gidajen cikin gidan ɗaki uku ne aku dukkan suna haya. Shi yana hagu, kiristan shi ke dama, wancan ɗaya musulmin yana tsakiya.
Amma musulmin na tsakiya, rishin tarbiyya, 'ya'yan shi hitsara da menene. Ran nan kawai sai malamin kiristan na yana harhaɗa kayan shi. Ya ce, to malam, ni ma na samu wani gida, zan bar gidan. Na ce shi haka haka, muna zaune da kai kaza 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 da su. Ce a gidan da ya zan dole ba shi ce, saboda wannan na tsakiyar gaskiya 'ya'yan shi ba su da tarbiyya, kuma suna cutar da mu, suna deran yau, suna kaza kaza. Malam ce, to ni na yi cancantar in bar gidan sama da kai, na yi ka cancantar in bar gidan sama. Ka dubi yadda wai ka rena kan ka kan da wanda ba musulmi yana ganin baka da ɗabi'un ƙwarai, wanda musulunci shi ya zo da kyakkyawan ɗabi'u. Akwai kahiran da suke ta musulunta a zamanin annabi saboda kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala da annabi yake musu sallallahu alaihi wasallam. Da haka kada kaga yanzu irin wannan ya zai shawara addinin ka sa'a ma da aka ce su kuɗin ne bai rena ɗaya musulmin ba. To amma idan baka da kaga sai mu musulman dukkan su bugun kuɗin goro, sai ce dukkan su haka suke, ya zauna da su miyagun banza ne kaza kaza sauran. Ko ga misali kana maƙwabtaka da wanda ba musulmi ba, kawai za ka sa wa'azi sai ka sa volume, ka hana shi kwana, ka ce dole shi ƙur'ani, in dai mutuwa zai sai dai mutu. Ba haka ake da'awa ba, ba haka ake da'awa. Sannan abu na 10, baya halatta ka zalunci kahi, ko da kahi baya halatta ka zalunci shi. Kamar yanzu kai musu alƙawari sai ka yaudare su, zamba cikin aminci, wannan baya halatta. Ko kuwa kawai dan yana kahiri ne kuna zaune a ƙasa ɗaya sai ka ce a kawai duk dukiyar shi ganima ce. Yanzu inda duk kahiri dukiyar shi ganima ce, wannan da annabi ya bashi silken shi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi abinci, da zai bashi silken? Saboda haka a nan ya kamata mu fahimci cewa kahirai iri huɗu ne. Kahirai iri huɗu ne. Akwai alharbi, kahirin da yaƙi ya kawai tsakaninsu da musulmai, wanda yana ƙin musulunci, yana yaƙar musulunci, ba abin da bayi na ƙulla sharri da ƙeta da hasada da tsangwama da ƙoƙarin lalata musulunci da musulmai. Wannan ba abin da ke tsakanin shi da musulmai sai wuta. Sannan akwai al-mu'ahad ko al-mu'ahid, wanda akwai alƙawari tsakaninsu da musulmai, kamar ƙasarsu da ƙasar musulmai akwai yarjejeniya. To wannan baya halatta ka taɓa shi, ko da ko ya shigo ƙasarku baya halatta ka taɓa shi. Abinda ake samu yadda za a ga waɗansu daga cikin musulmai wanda ba su da fahimta suke su je su kai hari a wata ƙasar da tana da yarjejeniya da ƙasarsu, su kashe waɗansu mutane, sai ga abin ya kuma rigima da baya. Wannan musulmi bai warware alƙawari. Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyana, in kana da yarjejeniya da kahiri kana tsoron su yaudare ka, to kai kada ka yaudare su, fan bif kawai ka shewa musu alƙawarin, ka ce to ku zo, alƙawarin da ke tsakaninmu a rushe shi. Yanzu in sun sa rushe alƙawarin mu yarge, su san da cewa kenan yanzu wannan ka'idodin da da babu su, komi na iya waruwa. Amma akwai alƙawarin ka kewaya ka kai hari, wannan musulunci bai da shi. An fahimci wannan? Wannan kahiri na biyu kenan. Kaga shi na farko alharbi, wannan yaƙi ne tsakanin shi da musulmai. Amma na biyu wanda akwai yarjejeniya tsakanin ƙasar shi da ƙasar musulmai, wannan baka taba shi. Na uku almu'ahad, ya ke cewa na uku azzimmi. Na uku azzimmi. Waye azzimmi? Azzimmi shine kahirai ne zaune cikin ƙasar musulmai, suna zaune cikin ƙasar musulmai, suna ba da jizya. Misali, an zo an tallata musu musulunci, suka ce a su ba su karɓar musulunci. Aka ce to shi kenan, wannan garin naku za ku ci gaba da zama a ciki a ƙarƙashin jagorancin musulmai. Suka ce sun yarda. Za ku rinka ba da jizya? Suka ce ba matsala, za su ba da jizya. Shi kenan sai a ƙyale su, a bar su su yi addinin su, amma akwai abin da suke bayarwa a shekara. An fahimci wannan? Sannan gwamnatin musulunci take tsare su, wani bai taba jinin su, in za a yaƙe su take tsaya musu. An fahimci wannan? To wannan shi ake ce ma azzimmi, ba yahude ko ba nasare misali, wanda suna zaune a cikin ƙasar musulmi. To wannan shi ma bai halatta kawai hayaniya ta tashi cikin ƙasa ko wani abu ya tashi kawai ka ce to shi kenan, tunda dai waɗannan kahirai ne, ko kuwa Misali a Faransa wani ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a Amerika wani ya taɓa, ko a Danimark misali, sai ka ce to tun daga Kiristoci nan a cikin ƙasar ku, to su ma za su ɗanɗana kuɗa don duk kahiri kahiri ne. A'a, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kiyayyar da take tsakaninku da waɗansu, Allah ya ce kada ta sa ku ƙin adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, wannan shi yake kusa da ainihin jin tsoron Allah. Kahiri wannan irin wannan azimmi da wancan wanda akwai alkawari tsakanin ƙasarsu da ƙasar musulmai, da na huɗu wanda shine almusta'min ko almusta'man, wanda aka bashi abinci. Shi zai shigowa cikin musulmai ne sai aka bashi abinci. Kamar yanzu misali mutum ne zai shigo ƙasar ku, sai kuka yi ma fasfor ɗin shi kashi kuka ce ya shiga, an bashi abinci kenan. Ko aka bashi visa, ha, aka ce ya shigo, to baya halatta wani ya taɓa shi. An fahimci wannan? Da haka amma kaga wanda ba su da fahimtar musulunci, masu ra'ayin khawarija, sai ka an ce sun yi alleven shi, sun gudu da shi, sai su ci sai an ba su miliyon kaza ko kuɗi kaza, daga ƙarshen ta gansu da babbaƙun tuwayi sun yanka shi. Wannan ya ci karo da musulunci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi fathu Makka, Ummu Hani, yar uwar Ali bin Abi Talib, sai ta baiwa wani kahiri aminci. Yace wa wani din za ba aminci? Yace wallahi sai ya kashe shi. Sai ta zo ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce mata, ya Ummu Hani, je ki shiga sha'aninki, kada ajarna man ajarti, duk wanda kika bashi aminci mun bashi aminci, ba wanda zai taba shi. Shi yasa musulmi ɗaya in ya baiwa kahiri aminci, to baya halatta ga duk musulmai a ce sun taba shi, ballantana a ce gudan gwamnatin ko wakilan gwamnatin da ke bakin frontier ko kuma yadda suke ambassador ko abin da ke kama da haka, su suka bashi visa ya shigo, baya halatta ka taba shi. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe kahirin da akwai yarjejeniya tsakanin shi da musulmai, lam yarah ra'ihatal janna, ko kamshin aljanna ba za ka yi ba. Hadisi ne cikin Bukhari. Kaga wannan ma duk waɗannan guda uku ɗin, tun daga al-mu'ahad har al-musta'min ko al-musta'man har az-zimmi, dukkan su gaba ɗaya Ibn Hajar rahimahullah yake cewa wannan hadisin ya shahi su gaba ɗayan su. Duk wanda ka taba cikin su, ka zubar da jinin shi, ka kashe shi, ko kamshi aljanna ba, da kalmar shahada ta ba za ka shiga kamshi aljanna ba. Amma wa ka kashe? Kahi. Me yasa Allah ya maka wannan hukuncin? Saboda ka ci amana bayan an baka amana. An fahimci wannan? Amma na huɗu wanda yaƙi ne tsakaninsu da musulmai, adawa ce, ƙiyayya, ba abin da yake sai cutar da musulunci da ƙoƙarin kada ta da ƙoƙarin, to irin wannan ba abin da tsakanin da shi sai wuta. To irin wannan sai kuka je kuka yaƙe su, to dukiyarsu ganima ce. An fahimci wannan? Amma wancan wanda suke zaune a ƙasar musulmi, sai ka zo ka ci bashi a wajen ɗaya, sai ka ce ba za ka biya ba saboda dukiyar kayan ganima ce, ƙarya kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi yarjejeniya da Banu Quraiza da su Banu Nadir, bai ci dukiyar su ba. Kai har bayan ya yaƙi mutanen Khaibar, Khaibar din ta zanta musulmai, da ya ba su gonakin me yake cewa? Yake rabin nasu ne in sun yi noma, tunda musulmai ba su zuwa can su yi noma, wurin yana da nisa. To sai ya ce in kun yi noma sai a raba abincin biyu, rabi na ku rabi na mu. Me yasa Annabi bai ce to kawai yau kenan za ku yi taimakon noma, ba za mu ba ku ba? Haka wanda ya shigo ɗin nan da aka ba shi aminci ya shigo, almustamin, ha, kaga shi ma ya shigo da duke shi, ba za ka taba ba. Haka wancan wanda da ƙasar ku da ƙasar su akwai yarjejeniya, shi ma ba za ka taba dukiyar shi ba. To waɗannan abubuwan guda biyu, ɓangaren kallon da musulunci yake makahirai da hukuncin da ya musu da umarnin ka ƙi su, kada ka so su a zuciyarka, wannan babi ne mai zaman kanshi. Babi kuma waɗannan ababe guda 10 da muka yi magana a kansu na mu'amala da zamantakewa, su kuma waɗansu ababe ne na daban. Idan ka cakuɗa ababen tubanna za ka yi, kowanne ka bar shi yadda musulunci ya ainihin tsara shi. To yana ganin a ne ya kamata mu kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ku faɗakar da ni ba, mun yi awa 1 da minti 2.